To jama'a, masoya Adam Zango suna ma Adam Zango soyayya bayan da aka jefa musu ƙalubale kuma suka karɓi wannan ƙalubalen da aka jefa musu. Kowa ci karo da wannan bidiyon na tsohon jarumin Kannywood, wato Abdul Sahir. Da wannan cece kucin da ya faru a 'yan kwanakin nan tsakanin Hadiza Gabon da kuma wato Adam E Zango. Abdul Sahir ya yi amfani da wannan trending kuma ya tallata kasuwarsa, kuma haƙarsa ta cimma ruwa. Da jefa ƙalubale zuwa ga masoya Adam E Zango kan cewa suna su tabbatar masa kan cewa su masoya Adam Zango ne na gaske, to su zo su sai sana'arsa. Yana cewa idan dai ba su sai sana'arsa ba, kamar irin garin ɗan wake da kuma taliya Hausa da yake saidawa, zai juya wannan ƙalubalen zuwa ga masoya Hadiza Gabon. Yana cewa idan dai masoya Adam Zango suka yi masa ciniki na gaske, zai liƙa hoton Adam E Zango akan sana'arsa. Da ƙarshe dai masoya Adam Zango suna cewa suna son Adam Zango ne da gaske. Abdul Sahir ya bayyana cewa a cikin kwanaki 3 kacal bayan da ya jefa wannan ƙalubalen zuwa ga masoya Adam E Zango. Da bayyana cewa masoya Adam Zango sun nuna masa cewa suna son Adam Zango domin sun yi masa ciniki na miliyon nerori. Ƙarshe dai Abdul Sahir ya cika alƙawalin da ya domin ya lillika hoton Adam Zango akan kayan sana'arsa. Kuma kusan da yake shi ba Kano ne, ya liƙa mutum akan kayan sana'arsa kuma yana ciniki, amma kuma ya ƙi bashi in canji. Da ce Adam Zango ya bayyana cewa yana jin daɗi kuma yana alfahari a ce mutum yana cin albarkacinsa duk da bai bashi ko sisi ba. Shin me ra'ayi game da wannan cinikin nerori da Abdul Sahir ya bayyana cewa yayi a cikin kwanaki 3 sakamakon masoya Adam E Zango? Mu ji ra'ayin comment section. Allah kamar jago.